To, kai tsaye muna a cikin birnin Katsina, kusa da makabartar Gidan Dawa, inda yanzu haka gagawar marigayi Janar Rabe nan ta sako inda za a gudanar da sallah. Yan uwa da abokan arziki da sauran al'umma na ci gaba da alhinin wannan rashi, kuma Major Janar Rabe dai ya rasu a hannun 'yan bindiga lokacin da suka yi garkuwa da shi akan hanyarsa ta zuwa Katsina, a kan hanyar wato Matazu. Ya mutu sakamakon rashin lafiya kamar yadda gwamnatin jihar Katsina ta fidda sanarwa, kuma ya mutu ne tare da matarsa. Sai dai rahotanni har yanzu ba a tabbatar da cewar ba ko ita matar an kuɓutar da ita ko kuma a'a, tana hannun 'yan bindigar. So yanzu dai a halin da ake ciki ana ci gaba da alhini, kuma gashi nan an layanta ana sallah, za a sallaci gawarsa domin kai shi makwanci a daidai wannan lokaci. To, kamar yadda kuke gani, ga mutane nan an layanta a ɓangarori daban-daban. Mataimakin gwamnan jihar Katsina, Malam Faruk Jobe, shi zai jagoranci sallah a madadin gwamnan jihar, kuma ga Malam Kabir Gwagwarmaya nan, shi zai yi sallar wannan gawa. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, ga limamin nan an shirya gawar, ga ta nan ƙasa. Mun ɓoye ta ne saboda yanayin wani bai son ganin gawa, amma dai gashi nan za a fara wannan sallah. Kamar da kuke gani.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم.
To, an kammala wannan sallar jana'izar marigayi Janar Rabe kenan. Yanzu gashi nan an ɗauki makararsa, an ɗauki gawarsa zuwa makabarta inda za a gudanar da sallah domin kai shi kamar yadda tsarin addinin Musulunci ya tanada.
An yi rashin babban mutum a Katsina.
Kuma muna tare da wani daga cikin waɗanda suka halarci wannan sallah. Za mu so, malam, menene sunanka?
Sunana Dr. Ahmed Dan Mai Goro.
Me za ka ce game da wannan rasuwa wannan sallah?
To gaskiya Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bawan Allah an yi rashin sa, Allah gafarta masa, Allah kuma ya shahadar sa, Allah ka mai rahama. Sauran musulmi suka rasu, Allah ji kansu, Allah ka rahama musu. Su kuma danginsa da yan uwansa da iyalansa, Allah ba sa kuran rashi, Allah amsa bakuncinsa, Allah tabbatar da harshensa, Allah ya sauran musulmi Allah sa mu kama lamu kuma cika da imani.
To ya za ka iya bayyana wannan rashi, ganin musamman irin gudunmuwar da ya bayar wajen?
Gaskiya alhamdulillah, babban rashi ne aka yi, ganin gudunmuwar da ya bada a ƙasa da kuma jiharsa da kuma garinsa baki ɗaya. Ba ƙaramin rashi ba ne, sai dai mu ce Allah ya sanya ya makwabcinsa, Allah kuma ji kansa ya rahamshe sa.
To ƙarshe, menene fatan ka ga mahukunta, ganin inda ya mutu ya mutu a hannun 'yan bindiga, wajen ɗaukar matakan tsaro?
To Allah ba da iko gwamnatin tarayya da ta jiha ta yi ƙoƙari ta inganta tsaron nan. Suna ƙoƙari, alhamdulillah, masha Allah, amma dai su ƙara, musamman sojoji. Muna kira gare su don Allah su ƙara himma don ganin cewa duk waɗanda ke hannun mutanen nan an ƙwato su, an anso su. Allah ba su iko kuma Allah taimaka musu da sauran jami'an tsaro da suke hidiman nan. Allah ba da iko, Allah ko ka ba da nasara. Iyalin da ke hannunsu, Allah taimaka a samu a hiddo shi, a samu a su sako shi ko kuma an so shi. Allah kawo mafita cikin al'amari, Allah kawo mana sauƙi a ƙasai baki ɗaya. Allah ya samu gama lafiya cika da imani.
To alhamdulillah, muna godiya.
Allah ya tsare, amin, Allah ya tsare.
To Masu kallon mu, yanzu dai kusan an tafi da wannan gawa cikin makabarta, inda ga al'umma can sun rakiya kamar yadda kuke gani, ga katangar makabartar can, mutane suna tsallakawa, yan uwa da abokan arziki da sauran al'umma suna ci gaba da bayyana alhini. Malam, ko da ma dan yi magana da kai ta'aziyya.
Ga wa na nan.
To kuma dan yi magana da kai ta'aziyya. Eh, okay. So bari mu ji suna.
Sunana Nuhu Ibrahim.
To Malam Nuhu, kana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci jana'izar marigayi Major General Rabe a wannan makabarta. Me za ka ce?
Abinda zan ce dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta'ala ya ji kan General Rabe, ya mashi rahama, ya sanya aljanna Firdaus ita ce maɗaukaki, ya ce makoma a gare shi. Hakika mun yi rayuwa da shi, rayuwa mai kyau, mutum ne mai sanyin hali, mai ɗabi'u masu kyau, mai kula da ibada.
Kayi alaka da shi, kayi alaka da shi kenan kai?
A, na yi alaka da shi sosai ma. Kyakkyawan alaka ke akwai ta yan'uwantaka ko kuma ta abokantaka tsakanin shi da yayyina. Saboda haka gida, Kaduna, Katsina, duk inda na je muna tare. Mun yi rayuwa mai kyau, mun yi mu'amala mai kyau, mun yi hulɗa mai kyau. Saboda haka wannan abun abu ne na jimami ba ga mu kaɗai ba, ga ƙasar nan baki ɗaya. To na aka duba irin gudunmuwar da ya bada ta ɓangaren aikin shi, lalle abu ne wanda za a ce ya shafi kowa.
To menene fatan ka ga mahukunta na ƙara ɗaukar matakai, ganin shi ga yanayin yadda inda ya mutu?
A gaskiya ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba gare su. Abin da ya kamata a yi, in ba a yi shi ba, lallai abin da kake jin labarin shi wani zai zo kanka. Wannan labarin duk da haka muke jin shi waje can wuri daban, amma imagine a ce wannan abin ya zo ga general na soja a cikin ƙasa Najeriya, wace irin taɓarɓariya ce wannan? Inda a ce ma na da wata matsala ko da wani abu wannan, amma dai mutumin kirki, ni nan in person in zan taho da Kaduna shi ke bani shawara in bi ta wuri kaza, in bi ta wuri kaza. Amma an zo an yi kirarin tsaro ya samu ko ina, ko ina ana iya shigowa. Kila wannan labarin na ɗaya daga cikin abin da sanya biyu.
Labarin ma da
Inda mutum ne mai kula da labaruka irin waɗannan abubuwa. Saboda haka gaskiya yana ƙara jan hankalin mahukunta, in dai ba su ɗauki mataki ba, tun abin na kan talakawa wanda ba san inda aka nufa ba, yanzu ya fara kawa ga manya, to su ma sauran nasu zuwa.
To malam, bari mu dan ƙara da kai.
A ya haƙuri ne.
Oke, ba za ka yi magana ba? Oke, to shikenan.
A nan ne mu duka.
To.
Nan yayi on
Okay, is a DW.
Ai da jin murya kawai na
To masu kallon mu dai, ana ci gaba da wannan zana'ida yanzu haka, ga ɗimbin mutane nan a cikin wannan makabarta inda ake rufe wannan bawan Allah, wanda kamar yadda na faɗa a farko, ya mutu ne a hannun 'yan bindiga kusan sama da makonni 2 kenan, a lokacin da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi akan hanyar shi daga Matazu zuwa, wato daga Kaduna zuwa Katsina, a daidai wani guri da ake cewa Maraba Sayaya, karamar hukumar Matazu, inda na 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi, suka shiga da shi cikin daji, shi da matarsa. Rahotanni sun nuna an fara tattaunawa, kuma matar an ce za a sake shi, za a saki matar.
So matar kuma ta ce ita ba za ta iya rabuwa da shi ba, ta bi shi, ta bi su, wato ta dawo gida. Tana ganin idan aka bar shi ta taho ita, kamar za su kashe shi kenan. To shi yasa ta ƙi a tahowa. To yau da safe gwamnatin jihar Katsina misalin ƙarfe 12 da mintoci ta fidda sanarwar cewar Janaral Rabe mai murabus ya rasu a hannun wani 'yan bindiga, wanda ta bayyana cewar ya rasu ne sakamakon ciwon siga da hawan jini da ke damun shi. Sai dai kuma wasu rahotanni masu cin karo da juna sun bayyana cewar kamar Janar Rabe ya mutu ne sakamakon sarin maciji, inda aka nuna wani bidiyo wanda ya riƙa nuna Janar Rabe gashi nan kafarsa kamar an sa mata wani ganye. So wani suna ganin kamar wannan dalilin ne. So Allah dai ya karɓi rayuwar shi. Sai yan uwa da abokan arziki da sauran al'umma ke ci gaba da nuna alhini na mutuwarsa, wanda kamar dai da kuka ji wasu sun bayyana damuwarsu game da kalubalen tsaro da ake fuskanta. Kuma kamar dai da kuke gani yanzu haka na zo cikin wannan makabarta, inda gashi nan inda ake binne gawarsa, ga mutane nan ciki inda ake binne wannan gawa.
Ɗan ɗaga ta. Inna
To kamar yadda kuke gani dai, cikin makabartar ne nan, ga mutane can Allah ta ana ƙoƙarin saka gawar cikin kabari a wannan makabarta ta Gidan Dawa da ke cikin birnin Katsina. Ga shi nan mutane sun shigo. Ana ci gaba da ƙoƙarin yi masa jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. So, yanzu haka dai muna cikin makabartai inda gashi nan ana ƙoƙarin rufe gawar. Cikin makabarta ne.
Live nake ne, batiri na zai ɗauke. Kaga currently mutum 1,900 ke kallon live. DW ne. Wanda wannan. Da wannan mana. To, muna tare da Dr. Bashir Usman Ruwan Godiya, malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman da ke Katsina. Allah shiga ta malam, me zaka ce game da wannan rasuwa?
To, muna addu'a ga Allah subhanahu wataala, mahaliccin shi kuma da ɗauki rayuwar shi, ya mashi gafara. Allah ya mashi rahama. Wannan sila da ya samu na fata Allah ya kasance shahada gare shi. Allah shi amfani bayan shi, abubuwan da ya alkhairi Allah shi karɓa, kurakuran shi kuma Allah shi yafe mashi. Allah kuma shi ya yi mana wannan matsala baki ɗayanta, ya kawo ƙarshen ta baki ɗaya.
Kai matsayinka na ɗan Najeriya, ganin ya shekara 35 yana aiki, har ya riƙe kakakin helkwatar tsaron Najeriya 2020 da wato 2017 zuwa wato 2015 zuwa 2017, ya kake ganin gudunmawar da ya ba da wajen tsaron ƙasar nan?
To ai duk soja da ya yi aiki a Najeriya ko da na kwana ɗaya ne, ya sadaukar da rayuwar shi. Wanda ya shekara 30 da wani abu yana ma ƙasa hidima, babban mutum ne kuma ba da gudunmawa wajen shi tsaron lafiya da dukiyar al'umma. Muna fata Allah shi anshi ayyukan da ya na kirki, Allah shi gafarta mashi kuma Allah shi mashi rahama.
Har yanzu dai ba a kammala wannan zana'ida ta Major General Rabe ba.
Magana. Gida ka iya sa wuta cikin kyamara wallahi. Asalin nake wallahi.
Haka nake so. Bismillah. To, bari mu so mu ji menene cikakken sunanka? To, me zaka ce game da wannan rasuwa?
To, wannan al'amari da ya same mu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bawan Allah dai ya hidimta ma ƙasar shi shekara 35. Sai ga wannan abu muƙaddari daga Allah ya same shi. Da haka ba abin da za mu ce illa Ubangiji Allah ya mai rahama. Allah ya sa ya huta.
To, me zaka ce game da mahukuntan ƙasa, ganin hanyar da ya mutu hanya ce ta hannun 'yan bindiga?
Eh to, wannan shine ya kamata dai su mahukuntan su san halin da suke ciki gaskiya, saboda wannan tura ta kai bango. Al'amuran sun tsauri da yawa gaskiya. Ya kamata dai su san na yi, saboda al'amura sun ɓaci. Al'amuran musamman arewa gaba ɗaya rayuwar mutane an siyasantar da ita. An siyasantar da rayuwar arewa misali. Saboda zan iya baka misali abin da ke faruwa a Abuja yanzu. Mutanenmu sun fito, musamman 'yan kudu, suna zanga-zanga saboda yaransu da aka ɗauka mutum 40. While mu nan a rana sai a ɗauki sama ga mutum 40 ɗin ko ma fi kuma a kashe. Amma still dai mun san cewa kamar yadda suke faɗi su 'yan siyasa mu da shugabanninmu cewa suna iyakacin ƙoƙarinsu. To wannan kuma Allah shi ne masani. Amma me ko me kenan za mu mutu kuma za mu tarar da abin da muka aikata. Shi ma da ya mutu ba saurin tafiya yayi ba, lokacin shi ne yayi. Kuma mutuwa ce mu ma muna nan muna jiranta.
To da ƙarshe kana
zai accounting abin da ya aikata a duniya.
To da ƙarshe kana ganin idan ba a ɗau matakan da ya kamata ba, abubuwa na zuwa kan talakawa har ya gashi ya fara zuwa kan manya, ya kake ga abin da zai kasance a ƙasar nan?
Eh, abin da zai kasance kenan talaka ƙarshen ta in tura ta kai bango kamar yadda na ce maka da farko, tabbas talaka zai iya ɗaukar mataki nan gaba. Because in tura ta kai bango ƙarshen ta su shugabannin da kuma hukuntan sun kasa ɗaukar mataki, talaka zai nemo ma kanshi mafita.
To, wasu daga cikin 'yan uwa da abokan arziki kenan na wannan bawan Allah da ya rasa rayuwar shi. Kamar da kuke gani muna a wannan makabarta, kuma tuni an riga an saka shi cikin makwancinsa daidai wannan almuru, inda al'umma ke ci gaba da mashi addu'a.
So masu kallo, kamar dai da muka bayyana, Major General Rabe tsohon jami'in rundunar sojan Najeriya ne, kuma ya riƙe muƙamin wato mai magana da yawun helkwatar tsaron Najeriya daga shekarar 2015 zuwa 2017. Yana riƙe da wannan mukami, kuma ya rasa rayuwar shi a yau 13 ga watan Yunin wannan shekara ta 2026 a hannun wannan 'yan bindiga, kamar yadda gwamnatin jihar Katsina ta fitar da sanarwa da safe. Kuma yanzu rahotannin da ake dai magana shine an dai ɗauko gawar shi. So amma dai har yanzu abin da mutane ke sa aya tambaya shine matarsa, wadda da ita aka garkuwa lokacin da aka garkuwa da shi akan hanyar shi ta Katsina daga wato Kaduna, daidai Marabau Sayaya a karamar hukumar Matazu. To abin da mutane ke tambaya, shin matarsa da ita aka fiddo koko ita tana can? To da fatan Allah ya gafarta masa. Sunana Yusuf Ibrahim Jargaba ne ke muku fatan alkhairi.